Wato abin da nake so in yi ɗan ta'aliki a kai shine maganar muhimmancin sassauta ko kusantar da al'umman musulmi da junansu. Wannan kan wajibi ne na addini wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fardanta mana. Nisa da fitra ne, nisa da fitra, wato fitratul Islam da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu a cikinta, har ya sa ɗan adam yake jin wannan abin abu mai wahala a kansa. Ba yana nufin cewa an bar musulunci ba, watan an bar ainihin rainon nisa da ainihin rainon musulunci na innamal mu'minuna ikhwatun ɗin da Allah ya ce. Kuma wannan ka'idar ba za ta tashi ba, innamal mu'minuna ikhwatun ba za ta tashi ba. Allah ne ya kulla wannan yan uwantan. Saboda haka ba ka da yanda za ka yi in za ka bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala sai ka karfafi wannan uhuwar ta musulunci da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya assasa da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Da yawa suna samun iskali cewa to ai wannan kaman kila misali a ce waɗansu suna kafirta wasu sashi, kuma a ce waɗanda suke kafirtawa kuma za a zo a haɗu a zama ɗaya da su. To ai dama ba zai yiwu wanda bai yarda da kai musulmi ba ne ya haɗa kai da kai. So wannan common sense ne, ko ba haka ba? Wanda bai yarda kai musulmi ba ne dole bayan da za a yi haɗa kai da kai, don dama ana magana da'irar musulmai ne. So wanda yake inkarin musuluncin ka, ta yaya zai kusance ka? Ai dama ba zai kusance ka. Dama wannan bai ma taso ba, ko? Saboda haka shi sai dai a yi ƙoƙari a fahimtar da shi kuskuren abin da yake kai. In ya fahimci kuskuren sai ya zo ya haɗu da sauran 'yan uwansa musulmi. Ina fatan mun fahimci wannan. A'a, wasu wani suna zagin mu, suna zagin mana shehunanmu da sauransu. To ai shi ne abin da za a bari idan aka sami kusancin juna. Ai abin da yake haifar da haka nisantan juna ne, ko? Rashin samun daman tattaunawa ne. Idan da ana tattaunawa akwai fahimtar juna, akwai kusantan juna. Yanzu ku yi wa kanku adalci. Kila a nan wajen akwai wanda suke wata aƙida, kuma suna da makusanta wanda suke wata aƙida. Ko ba haka ba? Abokai ko ƴan uwa da sauransu. Ko ba haka ba? Dole akwai, ko? Saboda Allah kuna zagin juna tsakaninku? Saboda Allah kuna zagin aƙidan juna a tsakaninku? Me yasa haka? Saboda ku makusanta ne. Ko ba haka ba? Wannan ai bayyanannen abu ne. Ba wani wanda bai da aboki, kila in shi ɗan ɗariƙa ne yana da aboki ɗan izala ko aboki ɗan shi'a. Saboda Allah kai da abokinka ɗan shi'a, wannan makusancin naka da kuke ofis tare, saboda Allah yana iya ɓatanci ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tare da kai a inda kake? Yana yuyuwa yayi? Saboda Allah abokinka in kai ɗan ɗariƙa ne, abokinka ɗan izala yana zagin shehunanka a inda kake? To abin da ake nufi kenan an sami takrib ɗin. Ko wannan abu ne wato wanda baya buƙatan ma abin da ya haifar da wannan zage-zagen fa nufra ne, nisantan juna ne. In aka zo aka kusanci juna, za a fahimci, za a warware da yawa daga abubuwa da ake ganin su da saɓanin yanda suke. Wannan magana tana da tsawo, wato da yawa nisantan juna shi yake haifar da tasawur mummuna. Shine zaka ce sai in an kusanci juna sai ka ce, ah, wane dama haka kake ashe, ka yafe mun. Ko da yawa mutane in suna nesa da juna sai kusanci juna sukan zo su riƙa faɗin wannan, dama haka kake, ka yafe mun, da na zace ka kaza. To kaga ashe abin da ya haifar da haka don ana nisan. Da haka yan uwa, baya wannan matsalar ma dai a taƙaice gaskiya ba matsala ce take bukatan a ta jan mata hujjoji wai sai an kara cewan uhuwar musulunci wajibi ne ba. Ai Allah ne ya riga ya faɗa. Ko?
Allah ne ya tabbatar da wilayan muminai akan ƴan uwansu muminai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya tabbatar da wannan ƴan uwanta. Ko almuslimu akhul muslimi. Saboda haka baka da yadda zaka yi da wannan ka'ida. Ka'ida ce da Allah subhanahu wataala ya tabbatar da ita. Raya ta kuma wajibi ne akan kowane musulmi. Kuma raya ta shine zai magance dukkan damuwa. Ba a ce babu saɓani ba, ina son mu gane wannan. Ba wani wanda ya ce babu saɓani tsakanin malamai, ba a saɓani, ba a bambanci, ba a kaza, amma ya zama akwai ladubba na idaran saɓani ɗin, ladubban da ake bi don warware
Yanzu dai gaskiya ki samu da Allah ya jima ki samu ki.
abin da yake faruwa tsakaninmu na saɓani. Mu bar wa malamai tattaunawa, su tattauna cikin ladabi, cikin ƙa'idoji da addini ya aje, wanda su suka sani, su malamai ɗin. Wannan kam aiki ne da muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe zukatan al'ummar musulmi a duk inda suke su rungumi wannan aiki. Aiki ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya ɗaurawa dukkan musulmai akan ƴan uwansu musulmi. Ba option ba ne, ba zaɓi ne muke da shi cewa muna musulmi mu yadda da ƴan uwanta da sauran musulmi ko kar mu yadda ba. Lalacewan fitra ce take kai mutum ya ga cewa shi sauran musulmai ba ƴan uwansa ba ne. Lalacewan fitra ne. Allah Ubangiji ya taimake mu ya ba mu ikon a gyarawa. Mun yi ƙoƙari domin samar da wannan ‘yan uwanta, wato domin raya ta gwargwado mu ba da gudunmuwa mu. Dama aiki ne da malamanmu da magabata suna ta yi. Daga cikin ƙoƙarin da muka yi bayan Ramadan zuwa yanzu shine ƙoƙarin yin abubuwa guda uku. Ƙarfafa tazawur, watan ziyarce-ziyarce, a ziyarci jagorori, kuma an ware jagorori daga jagororin al'umma, a musamman jagororin ƙungiyoyin musulunci. An ayyana su, ana da shirin aje a ziyarce su musamman domin ƙarfafa wannan zumuncin. To amma sai aka sami iskali guda ɗaya, wane ne zai ziyarce su? Da kuma ƙarƙashin wani mizalla, ƙarƙashin wace umbrella za a ziyarce su? To dalilin haka muka shirya taro na tattaunawa, aka gayyato malamai daga mabambantan wato mashari fahimta na musulunci mabambanta. An gayyato 'yan ɗariƙan Tijaniya, 'yan ɗariƙan Ƙadiriya, 'yan Izala, 'yan Salafiya, 'yan Shi'a, 'yan haka mabambanta, da wanda ma ba su jingina kansu da kowace fahimta. Aka zo aka zauna aka yi farzin, wato to yanzu ga duka irin ƙungiyoyin da ko mizallat ɗin da muke da su, kamar ka ce Supreme Council for Islamic Affairs, Supreme Council for Sharia in Nigeria, Assembly of Muslims in Nigeria, haka duk ga su nan. Muna nan da su da yawa, manya-manyan majalisu. To ƙarƙashin wanne daga cikinsu? Domin wanda suka shirya wannan abin Qafilatul Mahabba ne, amma Qafilatul Mahabba ba ta so ta zama ita take riƙe da tutan, ta yi kankanta, hannunta bai kwarin da zai iya rikewa ba. Saboda haka suna son su ɓuya, su zama cikin foot soldiers, su zama cikin ɓoyayyun runduna, su zama suna aiki ƙarƙashin wata inuwa. To don haka aka je aka zauna, har da ma masana shugabannin irin ƙungiyoyin da ma'aikatan gwamnati ƙwararru da kuma shugabannin ƙungiyoyin haka kaman a ce al'umma da wanda ba na addini ba. To a ƙarshe dai aka yadda a zaɓi Council of Ulama. Council of Ulama wata majalisa ce ta malamai wacce take ƙarƙashin Maulana Sheikhul Islam Sharif Ibrahim Salih Al-Husseini. Shine shugabanta a majalisar malamai, kuma tana da reshe mai ƙarfi a Kano ƙarƙashin Sheikh Ibrahim Khalil na Kano.
Kuma wanda wannan Sheikh Ibrahim Khalil ɗin kuma shine mataimakin shugaban na ƙasa. To don haka mun tashi mun je mun zauna da jagororin wannan Council of Ulama ɗin, mun roƙe su su amince duk abin da za a yi ya zama ƙarƙashin Council of Ulama. Kuma jagorancin Council of Ulama suka yadda cewan to duk abin da za a yi zai zama ƙarƙashin Council of Ulama. To kaga an yanke matakai biyu. To na uku, wato na farko ƙarƙashin wani tuta, na biyu maganan ziyarce-ziyarce. Don haka insha Allah yanzu da aikin shine a fara ziyartar shugabanni kuma ɗaiɗaiku, shugabannin al'umma, wato shugabannin ƙungiyoyin addini. Kaman an zaɓi duka manyan dai waɗanda Allah ya sa muka sani na an riga an haddade su, za a fara ziyartar su. So za a ga mu in Allah ya yarda tare da jagorori a ƙarƙashin inuwan Council of Ulama, za a ziyarci waɗannan jagororin gaba ɗaya a bijirar musu da abin da ake nufi da yadda ake fatan a yi aikin. Sannan abu na uku shine haɗuwa mai girma domin ci gaba da rayar da wannan thakafan a cikin zukata. Rayar da wannan thakafan a cikin zukata ta hanyar a shirya taruka. Wannan kuma kowa zai iya yi. Kowa. Yanda muke duka tarukan addini muna ba kowa na da yanci ya shirya taro domin raya sakafan yan uwanta na juna tsakanin al'umman musulmi. Sannan kuma da warashat da za a yi ta yi, da conferences da za a yi ta yi, da abubuwa da yawa dai wanda ba zan iya iyakance su ba, amma dai aikin nan fa sai an yi shi. Za a yi kuma ana cikin yi. Kuma ‘yan uwa, Allah ya saka musu da alkhairi, wai suna ganin kaman kwanan nan ana ta maganganu akan abin, wasu suna ta nuna rashin goyon bayan su, wasu kuma dai basu fahimta ba da sauransu. Abin da nake so a gane, babu wani level na pressure, babu wani level na pressure da zai sa mu daina wannan aikin, babu shi. Ma'ana ina ji wato ta'adduban ma'a sayyidina rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba zan ce law wada'u shamsa an yamini wal qamara an yasari ba, ba zan ce ba. Ta'adduban ma'al habibi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma matukan fina nafasun yanbudu, matukan akwai numfashi a cikinmu, to ba za mu daina kira zuwa ga haɗin kai da kusantan juna na al'umman musulmi ba. Matukan akwai numfashi a tare da mu, insha Allah ba za mu daina ba. Kuma wannan ɗan abin da aka yi a wajena, ni ban san su sauran 'yan uwa ba, wallahi bai kai kana tafiya ka taka ƙaya ka tsaya ka cire, bai kai zafin ƙaya, ban san ya zan misalta shi ba, wato bai ma kai wato abin da ba wani abu bane a taƙaice, ba wani abu bane wannan. Inda za a linka irin wannan pressure sau dubu, sau dubu, ba sau biyu ko biyar ko 100 ba, sau dubu, wallahi ba zai hana mu, ba zai samu infina daga abin da muka yi imani da yaƙini akan ce wanda yardan Allah da yardan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikinsa ba. Ba mu buƙatan wato muna da yaƙini, yaƙini. Nakadu naqulu bi annahu la yaqbalu al-mazid, cewa akwai yardan Allah cikin wannan, akwai yardan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan. Saboda haka zamu yi wanda duk suke da fahimta irin namu suke ƙoƙari kuma dai alhamdulillah, alhamdulillah, muna neman mu haɗu tare gaba ɗaya mai wannan aikin. Wannan aikin ba aikin, na yi wannan bayanin don a gane ba aikin wata ƙungiya ce.
Ƙwara ɗaya ko
Da ka zo kana da ka
Gaskiya ne, ba za mu tozartar da kanmu ba.
yi
Mu je mu taru ɗan Izala ko wai amma da mu wawaye kenan.
Idan lambar da aka yi
Su sun gudu sun bar masallatai mu saboda mu ba musulmi ba ne, ba sa cin yankan mu, amma kuma a kira su
da yake yana yana son